أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na addu'o'i daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri mai tarin albarka saboda addu'o'i da muke kawo muku daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko a yau kamar kullum mun zo muku da wasu jerin addu'o'i wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta su, kamar da ya zo a cikin hadisin Muslim, a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 6889. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan addu'ar da za mu karanta muku. Kuma wannan addu'ar ana karanta ta musamman idan mutum ya zo wajen kwanciya, domin Allah ya tsare shi daga sharrin mutum, daga sharrin aljani da duk wasu bala'uka na dare da na rana. Sannan kuma idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, ya zama ya cikata da imani. Wannan addu'ar ba kawai wajen bacci ba, a ko ina mutum zai karanta ta domin tsarin abubuwa na sharrin mutum, kamar da muka ce, da sharrin kuma aljani. Haka ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: Allahumma rabbus samawati wal ard wa rabbul arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliq al habbi wan nawa wa munzil at-taurata wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay', wa anta al-batinu falaysa dunaka shay', اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Allahu akbar. Wannan ita ce addu'ar. Za mu sake karanta ta. Allahumma rabbas samawati wal ard wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliq al habbi wan nawa wa munzil at tawrati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay', wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay', wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay', wa anta al-batinu falaysa dunaka shay', iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Wannan ita ce addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, ya kuma yake yawaita a yinta saboda fa'ida da take ciki. Ya kamata mu san ma'anar wannan addu'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma, ya Allah, rabbis samawati wa rabbil ard, ubangijin sammai baki ɗaya. Sammai mun ji a cikin Alƙur'ani sammai guda bakwai ne, ƙasai ma su ma Allah ya gaya mana wa min al-ardi mithluhunna, su ma ƙasa kamar da sama take guda bakwai, ɗaya ta ɗaya ta biyu, haka ma ƙasa su ma guda bakwai ne. To ya ubangijin, ina roƙonka, ya Allah, ina roƙonka ubangijin sammai da ubangijin ƙasa. Nan idan muka duba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya da kuma addu'o'i da kuma lafuzza waɗanda ake tawassuli da su. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allahumma kawai, wani lokaci zai ce rabbana kawai, kamar da ya zo a cikin Alƙur'ani: qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha. Sannan kuma da ya zo da lafazin rabbana, rabbana taqabbal minna, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina ma wa'adtana, wannan lafazin rabbana, amma a cikin wannan addu'ar sai aka haɗa su gaba ɗaya.
Tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tawassuli, fadanci ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda shi Allah maɗaukakin sarki, idan kana son ya karɓa maka, za ka yi fadanci ko dai da sunayen shi, ko da tauhidi, ko da siffofin shi, ko da aikinka, sai Allah ya karɓa maka. To nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi fadanci da sunan Allah da siffa Allah, ya ce Allahumma rabbas samawati wal ardi, ya Ubangiji, Ubangijin sammai da Ubangijin ƙasai, wa rabbul arshil azim, sannan Ubangijin al'arshi mai girma. Al'arshin Allah mai girma ne. Al'arshin Allah ce wani gado ne na mulki na Ubangiji. To Ubangiji Allah shine Ubangijin wannan al'arshi, shine ya halicce shi. Allahu akbar. Sannan har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tawassuli. Bayan ya yi tawassuli, ya yi fadanci da aikin Allah cikin halitta Allah, ita ce al'arshi, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa rabba kulli shay, da Ubangijin komai. Dan Allah maɗaukakin sarki shine Ubangijin komai da ka sani. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. Duk abin da ba Allah, kullu ma siwa Allah fa alam. Duk abin da ba Allah ba ana ce mashi alam, waton halitta ce wadda Allah maɗaukakin sarki yayi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da Ubangijin komai da ka sani. Har wayo Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo addu'a ba fa, Annabi ya ci gaba da tawassuli, fadanci, ya ce faliqul habbi wan nawa, faliqul habbi wan nawa, wanda yake fashe alhabbi, wanda ke fitar da alhabbi ƙwaya, wannawa da guntsu, irin waton ɗan dabino waɗanda ba ƙwaya suke da shi ba, aka suke ƙwallo suke da shi wanda suke fitarwa. Allah maɗaukakin sarki shi idan ya ga dama ka yi shuka ko ma ba ka yi shuka ba, wannan ƙwayar da za ka saka a ƙasa ko wannan ƙwallon wani iri da za ka saka, Allah idan ya ga dama shi zai fitar da shi ya zama tsire, sannan har ya zama bishiya, har ya ‘ya'ya, ya zama mutane za su amfana da shi. Allahu akbar. Wannan duk aikin Allah ne. Laysa ka mislihi shay'un huwa samiul basir. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah a kullun yana cikin sha'anin shi, yana cikin aikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da fadanci da aikin Allah, ce wa munzilat tawrati wal injil. Ya ce wa munzilat tawrati wal injil, wanda ke saukar da, ya Ubangiji mai saukar da attaura wal injil da injil wal furqan da alqur'ani. Allah madaukakin sarki shi ya saukar da attaura ga Annabi Musa, injila ga Annabi Isa, alfurqan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alfurqan qur'ani kenan, yana ɗaya daga cikin sunayen alqur'ani. Ana ce ma alqur'ani kitab, ana ce mashi alfurqan, ana ce mashi qur'ani, ana ce mai kitabullah. Duka wannan sunayen littafan Allah ne, sunayen alqur'ani ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan fadanci da ga Allah madaukakin sarki. Sai a yanzu addu'a ta zo. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fadanci ga Allah, ya ce a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati. Ya Allah, ina neman ka tsari da duk sharrin wani abu wanda kai kake da iko akan shi. Allah mai iko ne akan komai. Nan aka ce nasiya, wani salo ne na magana, salo ne da Larabawa ke idan suka ce nasiya, mutum yana riƙe da goshin abu, wato yana da control da iko akan shi. Kamar da ka san dabba, raƙumi ne, doki ne, idan aka saka mata linzami, wanda yake riƙe da linzami ɗin nan yana iya yin komi da ita. Ya saka mata linzami ta tafi, ya ja linzami ta tsaya. Kai kan ba ta iya komai. Kamar da ka sani ko fiye da haka, Allah maɗaukakin sarki a haka yake da iko ga dukkan halittun shi. Dama me muka ce? Duk abin da ba Allah ba ana ce mashi alam. Duk abin da ba Allah ba halitta ce ta Ubangiji maɗaukakin sarki. To Annabi yake cewa ya Allah, kai kake da iko akan duk halittunka ya Allah. Allahumma antal awwal, ya Allah kai ne na farko, walaisa qablaka shay. Ya Ubangiji, babu wani abu da ke kafin ka. Huwal awwal wal akhir wal batin wal zahir.
Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine na farko, shine na ƙarshe, ba wani abu da yake kafin Allah madaukakin sarki. Sannan in kowa Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Bayan komai ya ƙare, Allah shi zai dawwama, Allah shi zai gadar da ƙasa, shi zai gaji ƙasa, ba kowa. Allahu akbar. To don haka Allah shi a ƙarshe shine na ƙarshe, bayan kowa ya mutu, Allah bayan mutuwa. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wannan ya ce wa anta zahiru falaysa fawqaka shay. Allah kai ne na sama, kai ne mabayyani, ba wani abu da yake a samanka. Bayan wa'annan sab'u samawat sai al'arshin Ubangiji, bayan al'arshin Ubangiji sai Ubangiji, sannan bayan Ubangiji ba komai sama Ubangiji. Allahu akbar. Sun mastawa alal arshi, Ubangiji ya daidaita akan al'arshi. To don haka babu wani abu, babu wani iko, babu wani halitta sama Ubangiji. Allahu akbar. Wa antal batin wa laysa dunaka shay. A gefenka, ƙarƙashin al'arshinka ya Ubangiji, ba wani. Allahu akbar. Wannan malamai sun fassara da dama akan anta zahir falaysa fawqa shay wa anta al-batin wa laysa dunaka shay. Amma wannan ita ce fassara da tafi dacewa da ma'anan mu da muke yi a yanzu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya komo da wannan fadanci da tawassul, ya ce iqdi anna daina, ya Ubangiji ka biya mana bashi. Allahu akbar. So nawa muke buƙatar irin wannan addu'a? Ya Allah ka biya mana bashi, ya Allah ka biya mana bashi. Wa aghnina min alfaqari, ya Allah ka wadatar da mu daga talauci. Allahu akbar. Ya Allah ka wadatar da mu daga talauci. Bayan ka biya mana bashi, ka wadatar da mu daga talauci. Jama'a, kowa na buƙatar wannan addu'a, ba wanda bai jin tsoron talauci. Addu'o'inmu da suka gabata mun ga irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta yin addu'a, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu daga talauci. To yanzu ko yanzu wannan addu'ar ta zo. Don haka ba wajen shiga bacci ba kawai, duka bayan sallah ne, bayan kana zaune ne baka wani aiki, wannan addu'a ana buƙatar ta. Don haka mu hardace wannan addu'ar domin mu ci gaba da yin ta a kowane lokaci, jama'a musulmi. Don haka za mu sake karanta ta kafin mu je wa abin nan, kafin mu je a hutun rabin lokaci insha Allah. Allahumma rabbi samawati wal ard wa rabbil arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliqul habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Wannan ita ce addu'a, sai a dakace mu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkanmu da sake dawowa yan uwa. Yanzu sai addu'ar mu ta gaba. Wannan addu'ar kuma Imam Muslim ne ya rawaito ta daga hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, hadisi na 6895. Take cewa daga cikin addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yana yawaita cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma alimtu wa min sharri ma lam a'lam. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma alimtu wa min sharri ma lam a'mal. Ya Allah, ina neman ka tsari daga sharrin abinda amiltu na aikata da sharrin kuma da ban abinda ban aikata shi ba ya Allah. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal.
Daga sharrin abin da ban aikata ba. Kai kan ka san yadda al'amari yake, kamar da Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba zai shafi wani ba. Wato aikin wani, wani ba zai yi aiki ba a ɗauko zunubin wani a saka mashi. To duk aikin da ka yi, wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Duk aikin da mutum yayi zai gan shi a bayyane gashi, Allah bai zalunta kowa. To don haka man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Don haka duk aikin da mutum yayi na alkhairi ne ko na sharri ne zai gan shi. To amma nan aikin da ban aikata ba, malamai suka ce shine irin aikin da mutum Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron irin fitinan nan wadda idan ta zo ba waɗanda kawai suka yi zalunci za ta sama ba, har waɗanda ba su yi ba, kamar da aka halakar da mutane waɗanda suka aikata alfasha, har ma na kirkin sai a halaka su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama sai kowa ya tashi akan niyyar shi. Don haka jama'a, wannan addu'a tana cikin jawami'il kalim na manzo sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i waɗanda suna da 'yan alfaz, lafuzza 'yan ƙanƙani, amma kuma suna da ma'ana mai kyau. Don haka jama'a, wannan hadisan Aisha radiyallahu anha na kyakkyawa addu'a da kyakkyawa neman Allah tsari daga sharrin zunubin kada ka aikata, domin kada ya cika, kada ya zama sanadiyar halakarka, da kuma ma wanda baka aikata ba, wanda wasu za su jawo musiba ta same ka. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Sai hadisin mu na gaba, addu'an mu ta gaba, wadda Imam Muslim har ya rawaito ta hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na 6903. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Wannan addu'a ko ita tana cikin jawami'ul kalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah, ya Ubangiji, ka gyara man duniya da addini na wanda shine tsarin al'amarina. Don duk abin da mutum zai yi, ginshiki na rayuwar taka, na zuwanka, na komai naka shine me? Shine addininka. In addininka ba tsayayye ba ne, duk rayuwarka za ta zama haba'an mansura. Dan adam, Allah ya gaya mana ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicce aljan da mutum ba sai dan su bauta ni. To idan addinin ka bai gyaru ba, yayi kyau, aikin banza. A gobe kiyama zaka zamo baka da rabo. Don haka shine annabi da kanshi yake roƙon cewa ya Allah, wannan addini nawa, ya Allah, ka gyara man shi, ka kyautata man shi, ya zama addini ne mai ƙaƙƙe, kamar da a koda yaushe muke cikin addu'a, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Don haka tsayuwa ta addini wanda duk annabawa da mujaddadai dukkansu sun zo domin gyara me? Domin gyara addini. Addini ne ya karkace, sai su zo su gyara addini. Don haka annabi yake cewa Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wanda shine tsariyuwa da tsaro na al'amarina. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, ya Allah, duniyar matawa ita ma ka gyara mai ita, kada ya zama duniya ita ce mablaga ilmina. Kuma wannan shi ya nuna cewa, kamar da malamai suka ambata, cewa duniyan ma kana roƙo, kana roƙon cewa Allah ya baka duniya, kamar da Allah ya gaya muna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan shi ake so, ka roƙi duniya, ita ma lahira ka roƙe ta, amma ka sani cewa lahira ita ce Babban makasudi, babban manufarka. Don haka wala tansa nasibaka minad duniya, kada ka manta da rabonka na nan duniya wanda Allah ya saka maka. Don haka ashe kana roƙon duniya na cewa Allah ita ma Allah kyautata maka ita. Don idan ka zo duniya Allah bai kyautata maka ita ba, to kila ko rayuwar da neman lahira din ma shi ma zai wuyata. Don haka wa aslih li dunya allati fiha ma'ashi, ya Allah ka gyara man duniya ta wadda ita ce rayuwa ta take ciki. Ya zama gefen samun ka ne, abin hawan ka ne, gidanka ne na zama, iyalinka ne, duka Allah ya gyara maka. Sannan wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, ya Allah lahira da take makoma ta ita ce makoma ta ƙarshe, ita ce gida na ƙarshe, ya Allah ita ma ka kyautata min. Dan duk yadda duniya ta yi kyau, idan lahira ba ta samu ba aikin banza. Don haka ka roƙi duniya, ita ma lahira ka roƙe ta, bal ma ita ma ya kamata ka fi roƙo fiye da duniya din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah rayuwata ɗin nan duk na kwana na tashi, ya Allah ka sanya rayuwar ta zama ƙarin da nake samu na shekaru, shekara 40, 45, 50, 60, 70, 80, har inda Allah ƙaddar mutum ya kai, ya kasance waɗannan shekarun ƙari ne, daɗi ne na alkhairi. Don wani rayuwar shi za ta zama ko da yaushe liyazdadu isma, Allah yana ya musu talala ne, suna ƙara shekaru domin su ƙara nutsewa a cikin zunubi. Allah ya tsare mu da irin cikin waɗannan mutane. Don haka annabi yake roƙo cewa ya Allah rayuwar da nake yi a kwana a tashi, a kwana a tashi, ya Allah maɗaukakin sarki ka sanya daɗi ne ga alkhairi na. Duk kullum na tashi na yi sallah daɗi ne alkhairi, na yi sadaka daɗi ne na alkhairi, na yi azumi daɗi ne na alkhairi, na yi aikin alkhairi daɗi ne na alkhairi. To wannan haka ake son rayuwa, duk ko da yaushe ya zama rayuwarka daɗi ne na alkhairi. Sannan waje alil mauta rahatan li min kulli shar, ya Allah ka sanya mutuwa ta kasance hutu ne gare ni da duk wani sharri. In kan mutu kuma ta kasance gidan hutu ne. Kada ya zama mutum ya ji daɗi a duniya sannan lahira ya zama mutuwa da ya yi rayuwar barzahu ɗin da zai yi rayuwa ce ta musiba, ta kukunci, ta azaba kabari, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu. Don haka mutuwan ma in ta zo, ya Allah ka sanya ta ta zama hutu, gidan hutu gare mu. Don haka wannan addu'ar jama'a addu'a ce jami'a wadda ta tattara abubuwa da dama wadda ya kamata mu riƙa yi. Don haka jama'a mu hardace ta. Zan sake karanta kafin mu je wata addu'a ta gaba. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Allah ya samu dace. Sai addu'an mu ta gaba ‘yan uwa musulmi. Wannan ita kuma addu'ar mu ta gaba ita ce a hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi na 6904. Wannan addu'a wacce ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ko wannan addu'an malamai sun ce tana cikin jawami'il kalim na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan abubuwa guda huɗu ne annabi ya roƙa a cikin wannan addu'a, wadda kuma wannan addu'a jami'a ce ta haɗa alkhairin duniya da na lahira. Duk wanda Allah ya ba wannan shi kan ya samu rabo, faqad faza fawzan azima, ya samu rabo mai girma. Ya Allah ina neman ka, ina roƙonka alhuda, shari'a. Duk wanda Allah shirya, man yahdihillahu fa huwal muhtadi. Duk wanda Allah shirya shine shiryayye, shi kuma wanda Allah ya batar shine batacce. Haka a koda yaushe kai neman shirya ta Allah madaukakin sarki. Ihdina siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake roƙon ya Allah ka shiryar da ni, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam Ya gaya mana hadisul qudusi na manzo sallallahu na Allah madaukakin sarki, inda Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ku dan adam, kullukum dallun illa man hadaitu, dukkan ku batattu ne wallahi sai wanda ni shirya. Fastahduni, ku nemi shiryawata, ahdikum, in shiryar da ku. Haka nan ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake neman shi ma Allah ya shiryar da shi. Haka kuma kamar da ya zo a cikin suratul duha, Allah madaukakin sarki yake gaya manzo sallallahu alaihi wasallam: wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka a cikin bata, baka san gaba balle baya ba na shari'a, Allah ya shiryar da kai akan addini, millata Ibrahima, millata din, millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Wattuqa da taqwa. Taqwa ita ce babban al'amari. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka idan ka samu taqwa, ka samu daraja a nan duniya da gobe kiyama. Duka taqawan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa lallai ita wannan takawar ita ke shigar da mutum aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake gaya mana, aka ce yake nuni zuwa ga ƙirjin shi, ke cewa mafi girma a wajen ku wanda takawa. Azumi ma da muke yi, Allah madaukakin sarki ya gaya muna babban makasudin azumi shine mu samu takawa. Don haka nan kake roƙon takawa, la'allakum tattaquna, in za ku samu takawa. Za mu ga ayoyi na da yawa a cikin Alƙur'ani suna magana akan samun takawa. Wal afafa, da kuma kamewa. Mutum ya kame idon shi bai kallon haramun, farjin shi bai zuwa ya zina, a jin shi bai jin abubuwan da Allah ya haramta ya ji. Wannan shine kamewa. Allah ya kamar da mutum, ya tsare mutum. Allah ya tsare mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya tsare min abin da ke tsakanin labattan shi da abin da ke tsakanin farjin shi, Annabi ya ce wallahi ni kuma zan lamunce mashi aljanna. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya faɗi haka. Haka duk wanda ya samu Allah ya kame mashi wannan, ya yi ƙoƙari ya kame, lalle zai samu babban rabo. Sannan walgina da wadata. Wadata ita ce wadata duniya da ta lahira. Ana son wadata ta duniya da ta lahira. Kamar da muka gani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don haka ana buƙatar wadata ta nan duniya da gobe kiyama. Haka wannan lafuzza guda huɗu sun haɗa alkhairin duniya da na lahira. Kafin mu ƙarasa, kafin mu je hutu na rabin lokaci, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Wassalamu alaikum.